Barkanmu da lokaci. Kamar dai yadda kuka sani, ni ne naku ɗin nan Dr. Jamilu, likitan mata, wanda dai ba ɓoyayye ba ne dai, bakin gwargwado dai ga al'umma da yawa sun sani. To yau ma na zo muku da wani sabon abun al'ajabi ne wanda an zo muku da shi ne domin mata masu koke. Mata da yawa na koke akan abubuwa matsaloli waɗanda ke damunsu. To a yau ma na zo muku da wani abu, shi ne wannan mallakar ɗaka. Ita wannan mallakar ɗaka da kuke gani, wannan ana jiƙa ta da ruwan zafi ne ana sha domin matsaloli kamar irin su warin gaba, infection haka. Wannan kuma mallake dangin miji ce, ana ɗan jiƙa ta da ruwan zafi, ita ma ana ɗan zuba ta idan za a yi abinci, kowa na iya ci a gida. Wannan shi kuma da kuke gani ana tsarki da shi a duk lokacin da za a wuce wurin mai gida. Bayan an yi tsarki da shi kuma a shafa shi a. Wannan ma da kuke gani shi kanshi ana jiƙa shi da ruwan zafi duk lokacin da za a dafa mai gida irin nama ko wani abu haka za a sa shi a ciki. Shi kuma wannan ɗan matsin share kukanka ne mai ƙaho. Wannan share kukanka ana matsa shi bayan awa 1 za a wanke shi. Idan aka wanke shi sannan za a tunkari mai gida. To insha Allahu duk wani abin da mace take so in Allah ya yarda ba za ta rasa ba. Muna da kaya daban-daban na mai so ɗai ko sari duk muna da su. Muna da ɓangare na mallaka, muna da ɓangare na zamani. To na gode sosai, kada in cika ku da bayani kamar haka. Na gode sosai, sai kun bi mu.